Turƙashi, sai dai farin ciki ya faru a wannan shirin mai dogon zango. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Mai sauraro, ka ci gaba da bibiyan mu ganin muna ɗora muku shirin labari na. To fa, Mai Nasara farin ciki ya kama shi ganin cewa a yanzu fa Dr. Asiya ta haifi ɗa namiji, ganin cewa daman tana da ciki, tana da juna biyu, ganin cewa a yanzu fa ta samu nasarar haihuwa ɗa namiji. To fa, sai dai Mai Nasara ya yi farin ciki da hakan da samun ɗan da ya haife shi, ganin cewa a yanzu fa yana farin ciki sosai. To fa, sai dai Mai Nasara ya yi farin ciki ganin cewa a kira mai tsohuwar matarsa Maryam, ganin cewa a yanzu fa Dr. Asiya fa ta sauke, ganin cewa a yanzu ta haifi ɗa namiji. Sai dai ya ce da mace ce da tsohuwar matarsa zai saka, wata kwan Maryam, ganin cewa soyayyar da yake yi wa Maryam. To fa, Mai Nasara fa ba zai iya barin son Maryam daga cikin zuciyarsa ya fita ba, ganin cewa a yanzu fa tamkar duk duniya babu wata mace da yake ƙauna sama da Maryam, ganin cewa a yanzu Maryam tana son shi zuciya ɗaya, kuma ba abin duniyarsa take so ba. Sai dai a yanzu farin ciki ya kama Mai Nasara ganin cewa Dr. Asiya fa ta riga ta sauke har ta haifi ɗa namiji. To fa, daga bakin fa ya malam fa ya yi farin ciki ga samun ɗan da aka samu daga gidan Mai Nasara, ganin cewa ya mai wa'azi har da maganganu masu ma'ana, ganin cewa wannan ɗa a mai huɗubar suna, ganin cewa a saka mai suna. To fa, sai dai daga bakin malam fa ya yi wa Mai Nasara farin ciki sosai, ganin cewa a yanzu fa tunda ya samu ɗa namiji, shikenan ya samu mariƙi, ko a yanzu ya mutu ɗan ne zai
gaji dukiyarsa gabaki ɗaya. To fa, daga bakin Awal da ya yi farin ciki da samun haka, ganin cewa shi ma dai matarsa tana nan tafe ganin.
To fa, sai dai Awal ya yi farin ciki ga samun ɗan da Mai Nasara ya samu. A yanzu ya taya shi farin ciki ganin cewa a yanzu kawai huɗubar suna za a yi wa ɗan Mai Nasara. To fa, masu kallon mu da sauraron, assalamu alaikum wa rahmatullah. Gare mai sauraro, ci gaba da bibiyar mu ganin muna ɗora muku shiyar labari na. A yadda farin ciki ya kama Alamin Mai Nasara. To fa, daga bakin Dr. Asiya ta yi farin ciki ga samun ɗa namiji da ta samu. Sai dai muddin ta samu farin ciki a wajen Mai Nasara, ganin cewa tana son shi muradinta, kuma ba za ta iya rabuwa da Mai Nasara ba. Kuma a yanzu ta yi furcin ganin cewa yanzu ɗanta ne zai gaji wannan daular, ganin cewa babu wani ɗa Mai Nasara yake da shi, kuma ba shi da ƴan uwansa sosai. Sai da ba daga bakin Mai Nasara shi ma ya yi farin cikin samun ɗan da ya samu. Amma mai sauraro, ci gaba da bibiyar mu ganin mun ɗora muku cikakken bidiyon da Dr. Asiya ga mijinta Mai Nasara, ganin cewa farin cikin su ya kama su sosai ba. Assalamu alaikum warahmatullahi. Kawai ka ci gaba da bibiyar mu, mai sauraro.